Wannan tsoron jahilci ne, kuma shi yake nuna wallahi baka da ilimin addini, saboda baka san manzon Allah ba, baka san addinin ba. Yanzu kai ma ka ɗauka tunanin Turawan yamma kenan. Duk wanda yake faɗa democracy ko bai san democracy, su kira shi extremist, su kira shi ɗan ta'adda. Kai ma yanzu tunaninka kenan. Kuma sanda kake cewa kana faɗa da Boko Haram, to ai ta wanda baka ma san Boko Haram ɗin ba. In ba haka ba, faɗa mana wane ne Boko Haram, kuma da kake yaƙan su, me yasa kake yaƙan su? Wanda yake ganin democracy daidai take shari'a, wannan arne ne. Wanda yake ganin democracy ta fi shari'a, wannan arne ne. Wannan aƙidar mu kenan. Duk duniya, duk malamin kai da shi zo zauna da mu akan wannan. Kuma wannan magana har a gaban shugaban ƙasar Amerika zan iya faɗa, ba ma tsoro. Wannan takaitaccen raddi ne zuwa ga Audu Bulama. Audu Bulama, abin takaicin da yake damu shi ne, mun sha faɗa, duk ɗan bokon da bai ilimin addini ba miskini ne, abin tausayi ne. Ka duba magana da ka fito ka faɗa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan tsoron jahilci ne, kuma shi yake nuna wallahi baka da ilimin addini, saboda baka san manzon Allah ba, baka san addinin ba. Tunda ka san addini, ka san manzon Allah, ba za ka zo ka wannan maganan ba. Muka nufa maka nasiha, shikenan abin da muka nufa ba. Amma ka jefe mu da wasu kalmomi kazafi, kuma sannan ka yi mana ƙarya. Ni ban taɓa tunanin za ka fito kai ƙarya ko kai ƙazafi ba, kana barista ko lauya. Haba, haba, wannan ai ba girman ka bane. Kai sai a zama ba addini, kuma bokon baka iya amfani da ita ba. A ina na zama Boko Haram? Kawai din na ce democracy kafirci shirka ne, shine Boko Haram? Yanzu kai ma ka ɗauka tunanin Turawan yamma kenan. Duk wanda yake faɗa democracy ko bai san democracy, su kira shi extremist, su kira shi ɗan ta'adda. Kai ma yanzu tunaninka kenan. Kuma sanda kake cewa kana faɗa da Boko Haram, to ai ta wanda baka ma san Boko Haram ɗin ba. In ba haka ba, faɗa mana wane ne Boko Haram, kuma da kake yaƙan su, me yasa kake yaƙan su? Kana yaƙan su don a kafa shari'a musulunci ne, ko kana yaƙan su don democracy ta ci gaba ne? Ka fito ka mana bayani mana. Sannan ai kai musulmi ne, in ka isa ka fito ka faɗa mana mecece hukuncin democracy a musuluncin da kake yi. Ka zo kana wani shiri fashin baki, fashin baki. Wannan shirin ba wanda ba zai iya ba. Mai jin rediyo yau da gobe ma zai iya wannan shiri. Shiri ce wanda babu ilimi. Democracy da masu yin ta da ba ilimi suke da shi ba, makaranta suke zuwa ba, iskanci ne kawai a titi suke ɗauka. To kowa zai iya fashin bakin iskanci kuwa. Eh, shikenan, barawo ya hau barawo zai sace kuɗi, shikenan shine fashin baki, shine ilimi. Muna ƙara jan kunninka da kuma nasiha gare ka. Akwai abokinka da ya fito ya yi magana a kanka, shine Barista Ishak, malami ne. Don Allah ka koma wajen shi ya koya maka karatu na aƙida da usul. Ka ce maka magana ya koyar da kai wane ne Boko Haram, sai da kan gaba ka ƙara jifan wanda wannan kalma. Amma idan Boko Haram a wajen ka duk wanda bai san democracy shine Boko Haram, to shikenan mun yadda. In dai Boko Haram shine kin democracy, to mun yadda. Amma kuma in ba shi ba ne, sai ka fito kai mana bayani. Saboda haka wannan shine. Sannan ka yi mana ƙarya, kana babba barista ko lauya kuma da ƙarya. Yanzu in muka ce za mu kai ka kotu fa, da ya za ka kare kanka? Kuma da ƙarya. Ka ce mun san nawa ake biyan ka. Ina muka faɗa wannan tsakanin da Allah? Haka wancan karin ka je kai wasu Baffa Hoto da ƙarya, mu ma ka zo ka mana ƙarya. Kai da ƙarya kake naka da a wanda democracy. Kuma muna nan da kai, in Allah ya da ƙasar nan sai an tashi wata ba democracy. Kuma addu'a mu kenan, burin mu kenan, kuma Allah da sai Allah ya cika mana. Kuma muna kan aƙidar mu akan democracy. Democracy kafirci ne. Wanda yake ganin democracy daidai ce, ta dace da zamani, ko ta dace da al'umma, ko ita ce ci gaba, ko ita ce wayewa, wannan arni ne. Wanda yake ganin democracy daidai take shari'a, wannan arni ne. Wanda yake ganin democracy ta fi shari'a, wannan arni ne. Wannan aƙidar mu kenan. Duk duniya, duk malamin kai da shi zo zauna da mu akan wannan. Kuma wannan magana har a gaban shugaban ƙasar Amerika zan iya faɗa, ba ma tsoro. Masu democracy ba su ji tsoron tallata ta ba, ba su ji tsoron yin ta ba. Sai mu da muke da shari'a shi ne mu tsoron tallata shari'a? Haba, Audu Bulama, ka yi wa kanka adalci, ka kai karatu, ka daina biye mutane ko liking ko comment.
Ni ba su muke dubawa ba. Duk abin da ka faɗa za ka tsaya a gaban Allah. Sannan mai shafin Hausa Trending, kai ma ka hau kan ƙarya ka zauna. Abin da ya faɗa ƙarya ce, kuma kai rubutu haka. Kuma ka ɗauko hoton mutane biyu, Sheikh Dr. Idris da Baffa Hotoro. Tsakaninka da Allah, me ya kawo su cikin zancen? Za a tsaye da ku a gaban Allah fa, za ka yi bayani me yasa ka kawo su cikin zancen. Harkin social media naku akwai alkhairi, sannan akwai sharri. Ku yi ƙoƙari kuna gujantan sharri. Dan wallahi duk abin da ka faɗa akan wani, na rantse da Allah, a ranar tashin kiyama sai an muku hisabi a kai. Saboda haka wannan shine. Audu Bulama, ka je kai karatu. Sannan mu nasiha muka yi maka yi. Amma wannan ƙazafi da kai mana da kaya ka mana, mun yafe maka. Dan mun san jahili ne kai, baka san ma me kake faɗa ba. Mun yafe maka. Mun yafe maka, mun yafe maka. Mu ba mu ya muna ta jaja in ja da kai ba. Matsayin ka bai kai ba. Mu addini muke karantarwa, kai kuma fashin baki kake yi. Kaga akwai bambanci tsakaninmu da kai. Saboda haka mun yafe maka. Abin da ku faɗa dai Allah ya yafe mana. Abin da kuskure Allah, abin da ku faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abin da kuskure Allah ya yafe mana. Saboda haka Audu Bulama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.